بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الملك الحق المبين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين صادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومن تبعهم بإحسان إلى ما لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أعوذ بك أن أقول زورا أو أغشى فجورا وأكون بك مغرورا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Baka assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. A yau muna rana ta uku, Juma'a kenan, ga watan Ramadan, hijira ta Annabi alaihi salatu wasalam 1447, wacce ta yi daidai da 20 ga watan biyu miladiya 2026. Za mu ci gaba da karatu na tafsirin Alkur'ani mai tsarki a wannan masallaci na Juma'a na Abu Ayyub al-Ansari, wanda yake a nan 'Yan Katako, Rijiyar Lemo, Dala, Kano. Kafin mu ɗora akan abin da muka kwana jiya, akwai sanarwa mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Akwai Mu'assasatul Kitabi was Sunnati Alkhairiyyati bi Nigeria, Wilayat Kano, wato cibiyar Alkur'ani da Sunna ta Alkhairi a Nigeria, a jihar Kano, bita'awuni ma Jama'atul Wa'az wal Irshad al-Islami, ta hanyar haɗin gwiwa tare da ƙungiyar wa'azin Musulunci ko wa'azin maguza da shiryarwa ta Musulunci. Wannan mu'assasa da haɗin gwiwar wannan ƙungiya sun tayar da Kulliyati Abubakar Siddiq lil Qur'an wal Hadis, wato college ta Abubakar Siddiq da domin karanta Alƙur'ani da hadisi. To akwai program da ake yi wanda yake matasa masu jini a jika, wanda in suna da sha'awa, wannan shine za a yi ɗaukar ɗalibai karo na biyu. Da can an yi karo na farko, kuma na sanar a nan, wasu ma daga nan sun je an musu interview, amma dai Allah bai sa sun samu ba. To saboda haka yanzu ma lokacin ya zo, sun sanar a intanet ana cikewa, kuma ni an ban dama na gamun kafa saboda alaƙa da makarantar. Saboda haka zan yanci zan iya sanarwa, kuma wanda ya cike din ya cike, kuma ya sanar cewa ta hanya ta ya cike, watakila insha Allah za a zo za a sa shi a cikin list, ko da an rufe list to za a sa shi a cikin insha Allah. Ita wannan makaranta wato hadisai ake koyarwa a cikinta. Na farko daman sharuɗan da ake buƙata ɗalibi ya cika kafin a karɓe shi, ya kamata su ya kamata in sanar a nan. Abu na ɗaya, salamatul mu'taqad wal manhaj, yanzu yana kyakkyawar aƙida, ba ɗan bid'a ba ne ko ɗan gargajiya, yana kyakkyawar aƙida da manhaji mai kyau, ba ɗan tatsi ne ba ne ko ɗan shi'a, musamman da wa'annan guda biyun. Na biyu, ijadatul lugatil arabiyya, ya zama ya iya larabci, zai karanta zai rubuta. Na uku, hibzu kitabillahi kamilan, ya haddace Alkur'ani gaba ɗaya, hadda mai kyau. Na huɗu, al'iltizamu wa tafarrugu tam lil barnamaj, ya zama zai ya yadda zai haƙura zai halarci wannan program da ake yi ba tare da yankewa ko fashi ba, domin shi ana yi ne tsawon shekara guda, wata 11, tun daga watan Shawwal har sai an je Ramadan ake ba da hutu. Kuma board zai zauna a makaranta ba fita, za ka zauna wata 11 a makaranta ba ka zuwa ko ina, sai Ramadana za a ba da hutu kuma su koma gida a yi Ramadana, kuma sannan a dawo bayan Ramadana. Shar'i na biyar, mutum zai ci interview da za a yi da shi, don ko ka cikin sai kuma maka interview.
Don ga abin da ka cike daidai ne ko ba daidai ba ne. Ya ka cike ka haddace Qur'ani, kuma sai a zo a yi interview a gaba ka haddace ba, kaga mutum ya samu matsala. Ko ka ce ka yi larabci, kuma an zo ana damu da larabci zai maka interview. Na shida, ihdaru tazkiyataini alal aqalli min shaykhaini salafiyyaini ma'rufaini. Ka zo da taskiya guda biyu daga malamai biyu salafiyawa ko Ahlus sunna sanannu. Taskiya guda biyu daga malamai salafiyawa Ahlus sunna sanannu guda biyu su baka taskiya ta hali, shaidar hali. Sannan kuma ya zama ɗalibi ne mai kyakkyawar tarbiyya. Sannan kada ya gaza shekara 15, wato shekara 15 abin da ya sama. Wannan shine sharuɗan da wato ake buƙata ɗalibi ya cika kafin a karɓe shi. Daga cikin abin da program yake kunsa shine hadda da ka zo ita Alƙur'ani, to za a sake, ba za a baka da ita ba, za ka riƙa bibiyarta a tsawon lokacin program da ake yi, shine mutabata hifzul Qur'an. Za ka riƙa muraja'a a lokacin, za ka riƙa muraja'a ko da ka da haddaka, za ka riƙa muraja'a. Sannan za a koyar da mutum ulumul Qur'an da tafsiri, za a koyar da shi. Sannan za a koyar da ɗalibi, wato zai haddace alkutubu sitta da sharhinsu. Sai wannan kutubu siha ɗin nan da ake cewa kutubu sitta ɗin nan, za ka haddace, haddacewa ake. Bukhari, Muslim, Ibn Majah, waye da shauransu guda shida. Za ka haddace su, haddacewa ake. Dan program ɗin shekara 3 ne, haddace su ake da ka, kuma sannan a ma sharhinsu. Sannan za a karantar da kai ulumul luga, wato abin da ya shafi sarfu, nahwu da balaga da mantiki da shauransu, za a karantar da kai wannan. Sannan za a baka ijaza, shine shaida cewar kai kana da hada alkur'ani cikakkiya, kana da ka haddace wa'annan hadisan da sanadinsu daga masu zuwa masu. Ma'ana abin da ake cewa ijaza, malamin da ya karanta kai qur'ani, to su suna da malamin da yake ijaza. In ya karantar da kai, shi ma malamin da ya karantar da shi, shi ma da ya karanta har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a baka wannan takarda cewa kai karatunka yana da sanadi muttasili daga kanka zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To za a baka wannan takardar na Qur'ani. Sannan littafin guda shida karanta da ka haddace, to su ma za a baka ijaza cewar tun daga kanka, malaminka, malaminsa har Bukhari, za a baka wannan takarda din. Sannan za a baka certificate da gwargwadon makin da ka samu a wannan course ɗin da aka yi na shekara 3. Sannan kuma za a zauna da kai guri mai kyau. Sannan za a baka abinci kyauta. Sannan littattafan da aka bayar, littattafan da za a karanta takardun duka baka, za ba ka kuma da kokobo ba, da masaukinka da abincin da zaka ci, ba wansa ƙwaya, a'a, so uku zaka ci abinci. Sannan littafin za a karanta gaba ɗaya za a baka su, ba sai ka saya ba. Sannan za a koyar da kai da ake yin da'awa, ko da ake huɗu ba a masallaci, ko da ake zuwa a tara mutane a kira su ga addini. Za a koyar da kai meye da'awa da ake yin ta, za a koyar da kai ta a aikace. Akwai haɗin gwiwa da Wa'azin Isha, tana fita wa'azin Maguza da sauran gurare, to za a haɗa, akwai ɗalibai za a fita da su, suna gani da ake da'awa a gurare daban-daban. Sannan za a koyar da kai sana'a. Gashi ka haddace Qur'ani da tafsirinsa, ka haddace littafin hadisai guda shida da shirinsu, ka iya larabci, to kuma za a koyar da kai sana'a. Ka fito ka ci gaba da karantar da al'umma, kuma kana sana'a ka wanda ba ta hana ka karantarwa ba. Za a koyar da kai sana'a da dai wasu abubuwa da nake in sai ɗalibi ya je ya gani. Wannan shine. Saboda ga takardar nan za a sa, za a kafe ta a masallaci, ana cikewa ta intanet. Suna da abin nan, idan wanda ya cike a nan ne, to sai sanar da ni shi wani wani ya cike, don sanar da su, don a sa shi a cikin shortlist. To wannan shine. Sannan kuma wannan shine form ɗin da suke da ake ba a hannu. Zan ba da guda biyu a nan, wanda yake yi sauran zuwa to rabansa ya shiga kenan, ba sai ya cike ta intanet ba. In ya cike wannan, akwai sa hannu na a jikin, ya kai musu, sun sani na ba da form ɗin insha Allah. To wannan shine, amma za ka fita a masallaci Tun zai karanta gani, akwai kuma mawuƙin da za a cike, in ka tura musu za su gani. Amma ko wannan form ɗin da na baya, in za a kai shi ne hannu da hannu, akwai sa hannu na da dan yi a jiki, wannan dai ka ba su sun ga cewa daga wajena yake, to za a sa shi kaman ka cike daga intanet ne, insha Allah tabaraka ta'ala. Allah ya sa mu dace. Wannan ga matasa ne wanda suke, domin ka zauna shekara 3 ba fita, ai kaga sai wanda ya daure. Shi zaka ji mutum zai wanda zai iya daurewa wata 11 kana kula a gida, ana dura ma karatu da hadisai. Mutum zai sha'awa. Makarantar tana nan, a nan take a hanyar Madubi. Wanda ya san masallacin Sahad, hanyar Madubi, wani farin masallaci, an san shi ko? To da ɓangaren katangarsa ta yamma, kamar nan ta yamma, to da ka ɓangaren sai yanzu ga makarantar, ƙofar makarantar tana kallon ƙofar masallacin da ake shiga ta yamma, kawai hanya ce a tsakaninsu, a nan makarantar take. Yanzu an yaye kashi na farko a shekara 3, yanzu a ɗauki kuma kashi na biyu, su ma za a sa su akan wannan tsarin insha Allah. Bayan sallah za a yi bikin karrama su da ba su certificate, kuma shi kenan, kuma su ma su bazama a cikin rayuwa. Allah ya ba da sa'a, kuma Allah ya amfana da su da al'umma. Wannan shine abin da ake ciki insha Allah. Amin, amin. Jiya mun fara bayani akan abin da suratul Shu'ara take karantarwa, to sai lokaci ya ƙure mana. Saboda haka abin da muka fara faɗa shine a taƙaice, a dunkule, suratul Shu'ara an saukar da ita a Makka, banda ayoyin ƙarshe daga Shu'ara zuwa ƙarshe. Sannan kuma jeranta na saukar surori, ita sura ta 46, ta sauka bayan suratul Waqi'a kafin suratul Naml. Sannan jeranta a cikin Alkur'ani ita ce sura ta 26. Sannan adadin ayoyinta su ne 227. Sannan kuma adadin kalmominta 277, adadin haruffanta 5542. Kuma an kira suratul Shu'ara so da an kira wannan kalmar ash-shu'ara a ciki, ana ce mata al-khabi'a, wato mai tankwararwa. To abin da ke karantarwa shine a sura ce makiya, kuma surun Makka suna karantar da muhimman abubuwa ne guda uku. Shi tauhidi, idan za ka ta Allah, tsarkake shi, da kuma risala, za san haƙƙin manzanni da za a yi musu biyayya, da kuma tashin alkiyama wanda za a yi shi ne bayan mutuwa. To duk surorin Makka za ga suna cewa suna ta yin bayani akan wannan. Da inda ake gane sura makiya shine kana magana tauhidi tsantsa, yadda sha'anin manzanci yake, da kuma sha'anin alkiyama, za a tashi, za a ba da sakamako ga kowa da aikin da ya aikata. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdaran wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Lahira kenan, Allah ya sa mu je a sa'a. Abu na biyu shine sura ta fara da bayanin Alkur'ani, cewa da aka saukar da shi domin shiriya ga halitta, kuma shi Alkur'ani kamar balsam ne, wato kamar tawaida ce mai warkarwa daga rashin lafiya ga ɗan adam, fi shifa'un linnas. Sannan ta ambaci matsayin mushrikai dangane da Alkur'ani, ta yadda suke karyata Alkur'ani tare da cewar sun san Alkur'ani nan gaskiya ne, kuma ayoyinsa bayyanannu ne, ba wani ɓoye-ɓoye a ciki, ba dungu ba kwana a ciki, amma duk da haka suke karyatawa. Sannan sai su nemi cewa a ba su wata mu'jiza daban banda Alkur'ani din, bayan Alkur'anin shi ne mu'jiza kololuwa, domin an ce su kawo irinsa ba su kawo ba, amma suna neman wani abu daban. Laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryati azim. Me yasa za a saukar da ba za a saukar alƙaryu manya guda biyu ba? To duka wannan neman gujewa ne suke yi. Ko al'ada ta dan adam, idan an kure shi rasa zai kuma sai nemi, sai kuma yi borin kunya, sai kuma ya nade tabarmar kunya da shi, zai nade tabarmarsa da kunya. To haka su ma suka yi, maimakon su gaskata ayoyin da suka bayyana gare su, kuma suke neman hanyar mafita ta ce to a kawo wata ayar mana daban da wannan. Wannan sura ta yi bayani a kansu. Abu na uku, sura ta yi bayani akan wasu daga cikin manzanni masu alfarma, masu girma, wanda Allah ya aiko su don su shiryar da mutane. Amma sai ya fara, ko sura ta fara da Alkalim. Waye Alkalim? Annabi Musa alayhi salam, kalimullah, ma'a Fir'auna, tare shi Fir'auna a tagat jabbar, wanda yake shine Wanda yake mai ɗagawa, mai girman kai, Fir'auna kenan. Sura ta yi bayanin abin da ya gudana tsakaninsu na muhawara, tattaunawa tsakanin Fir'auna da Annabi Musa da Harun dangane sha'anin Ubangiji tabaraka ta'ala. Za mu gani cewa me kaza, me kaza, sun yi muhawara wanda ake cewa ƙala 11. Sannan za mu ga irin yadda Allah ya ƙarfafa Annabi Musa alaihi salam da hujjoji wato tabbatattu ko masu rusa duk abin da suka tunkare shi, masu karya bayan ƙarya. Haka Allah ya ba Annabi Musa hujjoji, ya karya bayan ƙarya ta masu tsafi da Fir'auna ya zo da su, kuma ta karya bayan ta ƙashin bayan kafirci wanda Fir'auna yake tafiya a kansa da girman kai da ɗagawa. Saboda haka a ita wannan surar ta ambaci ita wannan kissa wato da sabon salo, ta yadda ƙarshe za mu ga akwai wa'azi da izina da ake samu a cikin wannan kissa da aka bayar, da kuma bayanin imani da ƙetare haddi. Sur menene matsayin imani da ƙarfinsa da buwayarsa, kuma ya ƙetare haddi, ɗagawa da girman kai, me matsayinsu? Za ga cewar imani shi da ƙarfi. Bal naqazul haqqi al batil, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari wala dhikrullahi akbar. Ku tsayar da sallah, domin sallah tana hana alfasha da munkari. Kullum na gaya muku kissar da aka kawo cikin Durratun Nasihin, da na ce da sallah take tasiri wajen gyara zukata, domin ya zo a ƙaulin magabata: mallam tanhau salatuhu anil munkari wal fahsha'i falam yazid min Allah illa bu'dan. Duk wanda sallarsa bata hana shi alfasha da munkari ba, to wannan ba zai ƙara komai tsakaninsa Allah ba sai nisa, domin ita ce kat, ita ce sila tsakanin bawa da Ubangiji, domin a cikin sujjada take. Shine aqrabu ma yakunu bainal abdi wa rabbih, shine yana cikin wa huwa sajid. To sujjada a cikin sallah take. Wani mutum a sharari yana neman mata, shine sai ga wata mata irin tsala tsalan nan son kwakin wanda ya rasa, ta sa a gaban mota ta shiga jirgi a tafiya yawon ƙasashe. Haka ake faɗa ko? Kun san irin wannan ba a tafiya da su a sai mutum da mata uku, amma ɗaya ke tafiya da ita. To irin wannan da ake tafiya da ita yawon shaƙatawa, sai gan sai ya tare ta. Kun san haka suke su fasikai, ba sa jin kunyar tare mace kowace iri ce, saboda abin ya zama musu me? Ya zama musu jini da tsoka. Bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubuna. Ba sa kyama. Duk fasi a shari'a baya kunyar barna. Ko na daga suna abin da ai abin da ya zo musu jiki. Idan abu ya zo maka jiki, zaka baka shayin yin sa. Kamar mai zama a gindin bola ne, shi ga ba jin warinta, amma kai kana zuwa sai kana toshe hanci, saboda mai siya riga ya saba. To haka sabo yake. Rana ala quri ma kanu yaksubun. Bawan Allah, kan tsoron Allah ce, a ni kin san buƙata ta. Haka ne, ce kenan, na yadda, amma da sharɗi. Ce me sharɗinki? Ta ce akwai masallaci a unguwa kaza, ka je ka riƙa sallah masallacin lokaci 5, kada ka bar farko ta wuce ka kwana 40. 40 na cika ka zo nan, za mu haɗa kai kuma za ka biya bukatarka. Sai ya tafi. So da ya riga ya afu, kun san afuwa ko? In da Hausa ce afuwa, wato ya riga, wato hankalinsa ya mato ya tafi. So da ka dan ya bi samu wannan biyan buƙatar ba dan neman da Allah ba, saboda haka ya tafi wannan masallaci da kwanta masa, ya je fara sallah. Da an ce Allah akbar, ina kusa da ladan, saboda ya cika burinsa. Saboda haka wani iko na Allah, kafin kwana 40 din ya manta me ke, Allah ya kawo masa shiriya. So da masallaci ne daman mata ce Sale ta san masallacin, limamin mutum ne mai tsoron Allah, kuma ana sallah yadda ake kamata a sallah. To ita gwada mun za ka yi sallah yadda ake yin sallah, balle kai a bayan limamin mai tsoron Allah, ai ka an haɗu kenan, Ali ya ga Ali. Sai tafiya. Saboda kafin kwana 40 ya ma manta, ya zama bawan Allah, tun ya shirya ya bi sau. Saboda haka kaddara kuma sai ta biyo da shi, 40 da cika ta biyo da shi ta layin, ita kuma ta zo wajen. Sai gashi na zuwa sai ya kau da kai, wai shi yanzu na Allah ne ba kallon mata, ko ba ka ba? Ta ce bayan Allah yana kau da kai, menene bayan Allah saurare ne mana? Ce subhanallah, me Allah menene? Ta ce ka manta. Ce na manta me?
Saboda haka sallah take, haka sabo yake. To idan imani ya ratsa ka, wato ba ma za ka yi sha'awarsa sabon. Shi ne za ga bayan Allah maru billahi maru karama, za ka iya sabo ma zai kawo wuce kanka tsaye baka ma san abin da ake ba. To haka imani yake wa barna. Allah ya sa mu dace. Sura kuma ta yi bayani akan kisa Annabi Ibrahim da matsayinsa da mutanensa da babansa da suke bauta wa gumaka, ta yadda shi ma hujjarsa ta bayyana akan abin da suke yi, da irin yadda yake bayaninsa, yadda yake bayyana barnar da take a kanta, da yadda ya fara babansa wa mun karanta shi suratul Maryam. To haka yi mutanensa sun tattauna, yana da hiwar da yawa. To wannan irin bayan da ya musu, ya tsaye musu da hujjoji da dalilai da cewa Allah guda ɗaya ne, Rabbul Alamin, ubangijin talikai, wanda shi kaɗai ake bauta, kuma shine allazi biyadihi nafu wa dhurr, a hannunsa ne na ga Allah amfani da cutarwa. Duka ya musu wannan bayani din. Wal ihya'i wal imat, kuma shi Allah shi rawa, shi ke matarwa. Mun ga da tattauna su lamaruzu ko ya ce masa ana uhyi wa umit, ni ma ina mata ina rayawa. Yana so ya wasa da hankalinsa, sai ya ce inna Allah yati bi shamsi min al mashriqi fatiha bil maghribi fa buita allazi kafara. Sai ce to tunda abin haka ne, yadda bara ce, amfani da hankali ne, da ya ce yana kashewa yana raya, sai sa aka tura kurkuku, aka mutane guda biyu wanda an riga an yi musu hukuncin kisa. Ɗaya ya ce a je a kashe shi, ɗayan kuma aka masa goma ta arziki ce a sake shi. Ce kaga na kashe wannan na raya wannan. Ya ce a'a, ai shi Allah matarwa yake da rayarwa, kai ko wannan kashewa kai ba matarwa ba, shi kuma wannan bashi kai ba rayar da shi kai ba, daman da rayuwarsa. To amma tunda abin na wasa da hankali ne, sai ce to shikenan, na ji wannan kashi nasara, a bashi ma ai haka ne, ka matar ka kashe ka matar, kai ma ka kashe ka raya, ka matar ka raya, to shikenan. To ga wani aikin kuma Allah shi ma sai kai mu gani, yana fito da rana daga gabar ta faɗi yamma, goma ga taka daga yamma kuma ta faɗi gabar. Daga nan kuma sai mu gui in ji sakwatawa, sai ya turus, ba hujja kenan. To haka Annabi Ibrahim riƙa tattauna da su. To sannan sura ta yi bayani akan wato almuttaqina da algawina, wato ba tsoron Allah da batattu, batattu yan bilhu, masu ban son zuciyarsu, masu bin mawaka yan sharholiya, su ne algawin. Saboda haka akwai kuma almuttaqin, masu bin Allah da manzannin Allah da yin abin da Allah yake so. Wasu ada wal ashqiya, ta yi magana kan bayan Allah na kware, salihai na kirki, da kuma wato shakiyan bayi. Wa masiru kullum min alfariqaini yawm ad-dini, kuma ta yi bayanin waɗannan mutane guda biyu, almuttaquna, algawuna, as-su'ada'u, al-ashqiya'u, ne ba ko masa lahira. To sura ta yi bayani, za mu gani insha Allah. Sannan bayan wannan sura ta bi kissoshin wasu annabawa. Kun ga wancan an yi su daban, kissar Annabi Musa da Annabi Ibrahim, su an ware su, an yi musu salo na musamman. To bayan su akwai wasu annabawan kuma da kissar ya sake kawo bayanin su, don a nuna cewar ita ba gaskiya sunanta gaskiya, kuma duk inda suka haɗu da ƙarya to sai ta yi maganinta, haka ƙa'ida take. Akwai annabi Nuh, Abul Bashar Thani, baban wato kakan talikai ne, baban talikai na biyu, banu Adam gaba ɗaya kenan. To akwai banu Nuh wanda suka rayu bayan annabi Nuhu, bayan tufa kenan. Akwai annabi Hud, ta yi bayanin kissarsa nan da yadda suke da mutanensa. Akwai Saleh, akwai Lut, akwai Shu'aib alaihi salatu wassalam. Sura ta ka bayaninsa nan dan ƙarin haske akan yadda idan dai an haɗu tsakanin ƙarya da gaskiya, to ƙarya ba inda take zuwa, sai ta lallace, sai ta ɓalɓalce, sai a neme ta a rasa. Kuma cewar annabawa suna tsayuwa tsayin daka a kan saƙon da Allah ya kosu da shi ba tare da baya ba, har Allah ya hukunci tsakaninsu da mutanensu, ba sa taraji'i. To dan shi mai ja da baya, in dai ba irin tarago ba ne ja da baya shi ne, to matsoraci ne kenan, ba zai ci nasara ba. Sannan sura ta yi bayanin maƙaryata Yadda ake mu'amala da su masu ƙaryata manzanni. Kuma ta kuma yi bayani akan wato yadda Alƙur'ani yake Kitabul Aziz, ta girmama, ta kambama sha'aninsa. Ta ce wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. Haka ta kambama Alqur'ani suran. Qur'anin nan ubangijin talikai saukar da shi, ko mala'ika Jibril ne amintacce ya zo da shi, ya sa shi a zuciyarka dan ka zama daga cikin masu wato masu gargaɗi, bilisanin arabiyyin mubin, da harshen Larabci ko bayyananne wanda mai saukin ganewa. Daga cikin hikima sauko da Alkur'ani harshen Larabci, harshe ne mai saukin ganewa, baya da wahala. Shi sa kake duk ƙasashen da musulunci mamaye, wani asalin su ba Laraba ba ne, sun zama Larabawa. Libya ba Laraba ba ne, Misra ba Laraba ba ne, Tunis ina ne, duk ba Jazair, duk ba Laraba ba ne. Amma me yasa suka zama Laraba? Saboda Qur'ani, musulunci. Mu ma nan da ya shigo, za ga da Hausan mu rabi da rabi Larabci ce. Duk abin da yake a da'al za ka samu asalinsa Larabci ne. Ka duba girma na ƙasar Hindu, tana da mutane wato kusan miliyan 800, amma ka duba yawanta, amma saboda shigar da musulunci ya mata, har yanzu in kana sauraron Indiyanci, musamman Urdu da Farsi da Bengali da Hindu, su ne a cikin yare take su guda 500,000. To wannan su ne manya guda huɗu, su ne yaren ƙasa. To za ga yawancinsu akwai Larabci a ciki. In dai kana ƙasar kana Hindu ko Urdu, wanda suke yawancin su ake fina-finai da shi, ko Bengali, za ka akwai Larabci a ciki, akwai Farsa kuma wanda ke tsakaninsu da Farsa. To wannan su ne manyan harsunansu. To za ka samu in kana zuwa gaji akwai kalmomin Larabci da yawa. Kawai dan gyara kai musu ka zama Indiyanci, kamar da ya gyara kai wasu suka zama Hausa. Me ya ja wannan? Musulunci da Qur'ani da ya shiga wayannan ƙasa da wayannan gurare. Mu Allah bai sa an juyar da mu mun zama Laraba sirfan ba, kamar da inda ba zama Laraba sirfan ba, amma Misra da Algeria da Sudan duk sun zama Larabawa, amma asalin su ba Laraba ba ne, daga Nuba ne da Barbar, suna kita bare bare Barbar, barbarians su ne, da Kifdawa. Haka yaran su ne yaran su na asali. Amma sun manta da Kifdanci din, sun ga masu Kifdanci sai yan masu rikon al'ada kaɗan ma akwai su. Saboda me? Saboda Qur'ani da musulunci da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shiga ƙasashen. Isa ce bilisanin arabi mubin. To sai surar ta kare da yin raddi akan wato mushrikai masu kirkira ƙarya, suna ci Alkur'ani shaidanu ne suke saukar da shi. To dan a yi raddi farkon ƙarshen surar ya bayani akan na farko, sai aka zancen wato mawaka a wanda su ne shaidanu suke zuwa kansu, amma ba manzanni da Allah ke zuwa da Qur'ani ba. To wannan shine a ɗan taƙaice abin da wannan sura take karantawa, kuma insha Allah shine abin da za mu karanta wani abu daga ciki a kai kaɗan insha Allah a wannan majalisi mai albarka. Da haka mala alarama falyatafaddal mashkuran ma'juran insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين. تلك آيات الكتاب المبين. لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين. إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين. وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين. فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Na'am. A suratul shu'ara makiya kamar karanta, Allah ya ce da sin mim. Wannan harufa Allah shi ya san abin da ke nufi da su. Tilka ayatul kitabil mubin, wannan ayoyi ne na alqur'ani wanda suke mabayyana. La'allaka baqi'un nafsaka, wato ko dai kai kana so wato za ka halakar da kanka ko za ka kashe kanka, Allah ya kuno mu'minin, dan ba su kasance mu'mine da wani alkur'ani da ka zo da shi ba. In nasha, idan muka so, in ji Allah, nuna zil alaihim, za mu sakko a gare su mina sama'i, daga sama, ayatan, wata aya ƙuru-ƙuru bayyananniya, fa zallat a'naquhum, sai zama wato sun tabbata wuyayensu laha ga ita wannan aya za mu sako da ita, khadi'in, suna masu kankan da kai. Wa ma ya'tihim min dhikrin, wato ba zai zo musu ba daga wani abu na ambato, shine hukunci, minar rahama, daga Ubangiji mai rahama, mudasin sabo, illa kanu anhum muridin, face sun kasance ga barin wannan wato hukuncin da ya zo musu da saƙon alqur'ani suna kauda kai, suna bijire masa. Faqad kadzabu, haƙiƙa sun karyata wannan saƙon da manzo musu shi. Fasa yatim an ba'u ma kanu bi yastazun, lalle sakamakon wato wannan abin da suna karyatawa suna izgire shi zai zo musu, shine hukuma kenan. Awalam yarau, shin yanzu ba su gani ba ne, ilal su yi duba mana, ilal ardi, zuwa ga ƙasa, kam ai ya fi ƙida yawan jimalan da yawa kenan, an batna, mun tsirar, fiha, a cikin ƙasa ɗin, min kulli zawjin karim, daga dukkan dangogi dangogi na alfarma, abinci mai kyau wanda za ku ci da ku da dabbobinku. Inna fi zalika la'aya, haƙiƙa cikin wannan abin da aka yi akwai aya fa, akwai izna. Wa ma kana aktharu mu'minin, amma da yawan su ba su kasance mu'mini ba. Wa inna rabbaka, kuma haƙiƙa shi Ubangijinka, lahu, lalle shine al-azizu, mabuwayin sarki, ar-rahim, mai rahama, mai rangwame ga bayansa. Allah kai mana afa da rangwame. Wannan shine fassarar gundarin abin da malam ya karanta mana. Sai mu duba mu biyo su kuma mu gani ayoyin, ko za mu samu wani abu na fahimta amfani a cikin, insha Allah kuma akwai. Wannan kalmomi ɗasin mim harufa ne wanda ake buɗe karatu alkur'ani da su. Ya zo a karatun Ibn Mas'ud, Musab Ibn Mas'ud, ta daban, sin daban, mim daban, haka aka rubuta su a rabe, amma sauran musafai a haɗa suke. An ce wannan kira'a ce ta Abu Jafar, wato shi yana yin haka ne don saboda kira'arsa yana tsayawa akan kowane harafi, yana yin sakta waƙafatan, yana tsayawa yau mai zubi hakun harafi da zaka gane an gama faɗa wannan harafin za a kuma nan. Saboda shi na karanta ta, an gama kenan, sin an gama kenan, mim, wato dalla dalla daban-daban yake karanta. Saboda haka a rubutun ma ake rubuta shi daban-daban. Amma dai wa'annan harufa kamar da ake faɗa a sauran harfofi, wallahu a'lam bi bi zalika, Allah shi ya san abin da yake nufi da wannan. Ko kuma kamar suke cewa wannan Qur'ani fa an rubuta shi ne da irin wa'annan harufa, da'un da simun da mimun, kuma kun san su. To in kun isa ku kawo Qur'ani irin wannan da wa'annan harufa din guda 28, to ba za su iya wannan tahaddi ne. Amma dai jimlar fassara kamar da ake faɗa kullum shine a ce wallahu alam muradi bi zalika, dan malamai sun yi fassara da yawa ta kai wajen guda 11 akan wayannan harufa mai ake nufi da su. A li'annahu lam yurid fi ta'wilha shay'un sarihun, don ba a samu wani fassara karara daga manzo sallallahu alaihi akan wayannan harufa, ko kuma a cikin alqur'ani to a ce ana nufin wayannan harufa kaza ne. Allah ya ce tilka ayatul kitabil mubin, wato wa'annan ayoyi ayoyi ne na alqur'ani wato bayyanannu, wanda yake da ka karanta alqur'ani To baka buƙatar ƙarin bayani, za ga abun ya fito warewa ke, za ga shi wato a fili haka yake, saboda littafi ne na hukunci. A ciki za ka koyi tauhidi, a ciki za ka koyi ibada, a ciki za ka koyi mu'amala. To an yi shi mu'akkad, to zai wahala koyo kenan, domin wayannan su kake rayuwa da su, in za ka tsarkake Ubangijinka, in za ka bauta Ubangijinka, da kuma za ka yi mu'amala da bayanka. To idan an yi mai wahala fassara, mai wahala ganewa, kuma wayannan su ne a rayuwarka ta yau da gobe, to yasa zama wato a fili, arabiyyin mubinin, kamar yadda muka faɗa. Shi ne ce muzirul haqqa min al mai bayyana gaskiya daga wato ƙarya. Sai ya ce la'allaka, wato ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baqi'un nafsaka ay qatiluha shafaqatan, wato za ka kashe kanka saboda tsoro ko kuma gudun abin da kaje ya zo na ƙaryata ka da aka yi. Fatanqusu shay'an, fatanqudu shay'an min risa, sai ka warware wani abu na manzanci, aw mimma umirta bi tabligi min ajli alla kurumi, ko kuma a cikin abin da aka umarce ka da shi, wato dan kasancewar mutanenka ba su kasance mu'mini ba. Wannan wato la'allaka, la'alla so tausayawa ne ga manzon sallama, wato la tahlik bi kitmani shay'in min khawfi an yanfuru minka, kada ka halaka ta hanyar ɓoye wani abu gudun wai za su guje maka, aw yusiru fitnatan, ko kuma su tayar da fitina su hana komai gudana, to kada ka yi wannan. Albakhu da aka ce bakhu wannan nafsaka, abin da ake albakhu shine azabu, azabu alladhi la yaktasiru ala qatl mar'i wal wujdaini, innama yubaligu fihi ko yubalagu fihi hatta yafsila al-faqarati wa yakhruj an-nukha'u min bainihima. Wato in an ce albakhu shine a yanka, kamar in ka tashi yanka dabba, to a yanka banda wa'annan jijiyoyin guda biyu da jan yaro da makoro da ake yankewa, a ka zarce kuma har sai ka shiga cikin kashi ta da sai laka ta fito, wato yan kai kololuwa kenan wajen yanka. Maimakon da an yanke wannan jijiyar guda biyu da wannan jan yaro da ake cewa jan yaro da kuma makogoro, ai shi kenan. Daman jan yaro shi ke kai jini ƙwaƙwalwa da sauran jiki, to an riga an yanke shi, ba sauran jini abin nan. Shi kuma makogoro shi ke shakan numfashi, to an riga an yanke. Saboda duk wanda aka yanke wajen wannan jan yaro din da kuma makogoro zai mutu, dan jini ba zai yawo a jikinsa ba, zai zube shi. Za kawai zai da an sai ga jini kwarara gaba dama shine hanyar jin da yake raba jini, saboda ga zuciya ya kai ƙwaƙwalwa ya koma jiki. To da ka yanke shi, to in jini ya fito daga zuciya mai ya kai ƙwaƙwalwa sai ya kwarara ya zube, shi kenan mutum ya mutu kenan. To abin da ya rage makogoro shi kuma numfashi ne. Ko da an yanke wannan jan yaron jini ya zube, to mutum zai riƙa numfashi kafin ɗaukewar jini ta ɗauke shi mutu. Saboda dan ake shi hanyar numfashi daban kuma hanyar jini daban. To shi ake yanke makogoro dan shi ya zama an raba huhu da ƙwaƙwalwa da ke kai numfashi. To shi yake to abin da wannan yake nuna, to kada maza sarma ya kai kololuwa yayi abin da yake har zai kai kaman yankan da yake ya wuce har ya yanka kashi ya kai ga wato laka. Saboda me? Saboda wai wato damuwa akan mutanensa ba su imani ba. Khasara, khasara bil kha, haƙar mai ruwa da sun da alubaki da ra da takuri, khasara kenan. To shine faɗuwa a kasuwanci da rashin cin riba, shine khasara. Ka ƙaramin mai ruwa, sin alubaki ra takuri, shine khasara. Wannan shine faɗuwa a kasuwanci. Idan mutum ya je a ce wani yayi hasara a cikin kasuwancinsa, shine ba washe ba zai cewa hasara ba, ke cewa hasara. To kuma akwai hasara ita kuma ha ƙarami ne kawai babu duwa kansa, sai sun sai alubaki sai ra sai takure, shine hasara. Shi kuma nan shine damuwa a zuci da damuwa a zuci ta cikin damuwa. Shi sa ce wa anzirhum yawmal hasrati, ranar damuwa. Wani alahira ita ce yawmal hasrati, ranar damuwa. Mumini zai shiga damuwa, kafiri zai shiga damuwa, amma kowane damuwarsa daban take, domin shine jin kuna da ciwo a zuciya, shine hasara.
Ka riƙa jin wato abu yana damun ka, ji kaman zuciyarka tana tukuki, ka ji kirjinka yana zafi, to shine hasra. Kirjinka yana zafi, ina tukuki, ka ji ka rasa abin da yake maka daɗi a duniyar nan, shine hasara. To a lahira mumini yana yin hasara, yana hasara, kafiri ma hasara. Me hasara mumini? Shine idan ya ga wato alkhairi da aka tara mumine na aikinsu, domin an ce wa unudu an tilkumul janna uristumuha bima kuntum ta'maluna, aka ce ku shiga aljanna ku raba ganima ta gwargwadon ayyukanku. To sai ya ga cewar wani ya samu da yawa, shi kuma nasa ya samu bai yi aiki da yawa ba, sai ce ina ma dai da ce na yi aiki da yawa don nima in samu galla, shine wato lagwadar aljanna da yawa. To wannan damuwar ake magana anan. Shi kuma kafiri zai ga cewar ga wani an ba shi azaba kaɗan, shi kuma ga ba shi azaba da yawa saboda ya yi sabo da yawa. To sai ya samu damuwa da kunci, to ina ma dai da ya yi sabo kaɗan, bai taɓar gaza ya sheƙe aya ba, dai ya zama azabar ta zama kaɗan a lahira. Kun ga akasin wancan kenan ko? To wannan shine asara. To amma wannan ana yi ne a fagen hisabi da ake kafin abun nan, kafin kuma wato Allah ya yan aljanna wata goma shi shine a cire musu wannan na damuwa din. Wa naza'ana ma fi sudurin min gillin ikhwanan ala sururin mutakabina. To za a cire damuwa ko wani aboki ya ganshi a wuta, to ba zai samu damuwa ba. So da ai shi an cire masa damuwa, ba zai samu damuwa ba. To Allah ya sa da mu da zuriyar mu gaba ɗaya yan aljanna ne mu. Allah ya sa mu cin aljanna gaba ɗaya, kamar da Allah ya alƙawari gaba na Allah na kware. Wala zai amuru tawatu zuriyatun bi iman alhaqna bihim zuriyatihim wa ma alatna min amalin min shay'in. Za a hada zuriyar gaba ɗaya sa su aljanna. To Allah ka sa mu na cin wanda za a yi wannan ta goma shi din. To da haka shi ake tunanin sa, kada ka yi damuwar da shine albako, kada ka yi damuwar da har za ka zo kana neman ka halakar da kanka wai da mutanen ka ba su imani ba. A ai shari'a ta Allah ce. Shi zai fara ta safa nafsuka alaihim hasarat, kada ka wato nan ranka ya fita saboda damuwa da kuma kunci da ka samu kanka a ciki. Saboda me? Ai inna ma alaikal balagu alaina hisab. Ai kai abin da aka ce maka ka isar da sako, kai wa'azi, wa anzur ashiratakal aqrabina fasta ma tumar udu ila sabili rabbika, abin da aka dora maka kenan. Amma shiriya a karɓa wannan ba aikin gaba ne. Innaka la tahdi man ahbabta walakin la yahdi man yasha. Kai ba za ka shaida wanda kaso ba, Allah ne ke shaida wanda ya ga dama. Saboda haka kai abin da aka dora maka, inna ma alayka albalag, kai dai ka isar da sako, ya za a karɓa wannan kuma namu ne. Da haka in ka isar ba a karɓa ba, to baka da damuwa, kai ka gama aikinka, ka gama aikinka. To kuma wannan shine dauri na kowane mai wa'azi. Kai wa'azi za ka yi, shikenan ka fita. In an karɓa to fa nima, in ba karɓa to kai dai kai abin da Allah ya dora maka. Wannan kuma rashin karɓa ba zai cuce ka da komai ba. Za mu ga an je lahira annabawa da manzanni su, wani annabin ya zo shi kadai, wani mutum ɗaya, wani mutum biyu, kuma wannan bai sa an ce daga cikin tuta annaba ba, saboda ai saƙon sun isar. Annabi Nuhu alaihi salam ba shekara 950 na wa'azi ba, amma mai Qur'ani ya ce ma amana mahu illa qalil, yan kaɗan suka yi da shi shekara 950, shekara 950 sai yan kaɗan, an ce 40, an ce 60, an ce 80, ba dai faɗa da ya kai 100 ba. To kun ga, to wannan shi ake cewa nan, to kada ka damu, kai dai ka isar da wannan sako da Allah ya ɗora maka, amma shi kuma ta Allah ce. Kuma diya da kaso ba lai su shirya ba. Shi sai Allah wani gurin cikin suratul aka yake cewa ma anta alayhim bijabbar, kai ba mai tilasta musu kace sai sun imani, a'a ba aikin ka ba ne, kai dai ka faɗa ka yi bayani, amma ka ce dole sai an imani, dole sai an yadda, a wannan ba aikin ka ba ne, ba aikin ka ba ne. Wani gurin kuma yana cewa da shi, mun karanta suratul Gashiya, lasta alaihim bi kai ba mai sai dara kansu ba ne, a kai bayani za ka yi, ka ce Allah ya ce kaza, ku yi kaza daidai ne, ku bar kaza ba daidai ba ne, wannan shine aikin ka. Amma a ce sai sun karɓa sai sun bi, a wannan aikin Allah ne kuma. To da haka in ka isar da sako ka ga ba a karɓa ba, kada ka damu, balle ka zo ba kana ƙoƙarin wato ka halakar da kanka saboda damuwa. To me ya ja wannan? Abin da ya ja wannan shine cewar Annabi sallama Allah ya ce ra'ufur rahim, Shi mai tausayi ne, nabiyar rahama, manzo ne na tausayi. Wa ma arsalnaka illa kafatan lin bashir, wato illa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kai rahama ne ga talikai baki da. To wannan rahamar ita ke ɗaukan sa, domin ai shi ya koyar da mu cewar la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku ba zai zama cikakken mu'min mai imani ba sai ya so wa ɗan uwansa abin da ya so kansa. Akwai abin za ka so wa ɗan uwanka mafi fiye da shiriya? Bale ɗan uwan nan na jini, maka garinsa ne, ƴan uwansa ne, danginsa ne, yana so kowa ya shirya, kowa ya shiga aljanna. Amma ya bayani ya ga ana ta bijire masa, zai damu. Ya ga alkhairi ina gani warawara. Allah ya ce a ba ruwanka, wannan ba aikinka ba ne, kai dai manzo ne, in alayka illa albalag, kawai ka isar. To wannan miza na kowane mai wa'azi, kace yan bid'a nan wallahi ba sa jin wa'azi, yan tazinan kullun da bijirewa suke, ba ruwanka, kai dai kai ka ce lalle Qur'ani ba zai yi ka fahimce ka aiki da shi ba sai ka hada da hadisi, ka yi bayanin za ka iya yi, shikenan. Wannan Allah ya karɓa shi, wannan Allah ya ga zai shirya, shikenan sai ya shirya. Kai dai ka ce a wannan aikin da ake, Annabi sallama ya ce kullu bid'atin dalala, aballahu an yaqbala amal sahibi bid'atin hatta da wannan aikin bid'a ne, amma ga sunna, manzo Allah ya ce kaza, ya ce kaza, shine sunna. Kai bayani, in ya karɓa ya ga, in ya ce a inna mina wajana aba ana ala ummatin, shikenan. Yace an waƙa shehunan suka koyar da mu, saboda shehu ya gani a ru'ya ko ya gani a kashafi musi, za mu Shehu nan za mu bi, kamar da ake a yanzu. Ba a zun wasu yan dariƙa da sufaye suna ga da kace musu qala Allah qala suna ga da kace musu qala Shehu ko ra'a Shehu fi ru'ya, Shehu ya gani a mafarki, manzo Allah ya ce da shi kaza, ce da shi kaza, kuma abin da yake saban alqur'ani. To shikenan, kai abin da kai wa'azi dama Allah bai ce wato kowa sai ya bi ya shirye ba, domin shi imani ikhtiyari ne, imani ikhtiyari. Saboda haka manzo Allah da mai wa'azi, kada ka wahala da kanka, kai abin da dora maka, domin yadda da karɓa wannan zabi ne, zabi ne. Wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Domin inda Allah yana so kowa ya imani, ifa buƙatar kai sai ka je ka matsa musu ko sai ka saba da ma, shikenan. Walau sha Allah, falau sha Allah la amana man fil ardi kullum jami'a. Da Allah ya so yadda kake so cewar kowa ya zama mumini, to da Allah ya so haka kowa ya zama mumini, duk mutanen ƙasa zama mumini. La amana man fil ardi kullum jami'a, da kowa ya zama mumini, kowa ya zama na Allah, shikenan kowa ya shiga aljanna. To Allah bai so haka ba. Afa anta tukuru nasa hatta yakunu, kai zaka matsa mutane sai zama mumini? Haka Allah ya ce manzon sallama. Ai da Allah ya so, to da shikenan kowa sai ya zama mumini, kowa sai ya ashhadu an la ilaha illallah muhammadur rasulullah, an zama imani. Amma tunda ba haka Allah ya so ba, afa anta tukuru nasa hatta yakunu mu'minin, kai zaka matsa mutane su zama mu'mini? Ai ba aikin ka ba ne. In alayka illa balag, kai ka isar aka ce da kai, ba za ka matsa mutane sun imani ba. Di da kake su da alkhairi, Allah ya fi ka tausayin su, don bayan sa ne, shi ya halicce su, ya fi ka ƙaunar su. Tunda ya ba su haka, to ka ba su haka. Kuma shi Allah abin da yake so da bayi, wato su yi imani wato da san ransu, ba da ƙahariya ba. Domin ita ƙahariya wato ba ta sa nishaɗi, ba ta sa nishaɗi a aikin da kake. Idan an matsa ma kai aiki, kuna ganin shugabanni mustabiddai ko shugabanni ɗagutai ko shugabanni diktatoriyun da ake cewa, za ku ga ana musu biyayya saboda sun matsa. Amma biyayyan nan ta Allah da annabi ake musu, biyayya ce ta tsoron kurkuku ko ta tsoron bulala ko ta tsoron a sace ma dukiya ko ba ta kashe mutum. Tunda shugabanci ne na matsawa, na takurawa, an ce dole ka bi. Shugabanci ne na Fir'auna, ko ka bi ko kuma abin nan. Wai suna cewa ko abu liman ko a canza masallaci. To shugabanci, wato ita biyayya irin wannan, to ba a yin ta, wato ba a yin ta ta daɗi. Kuma in mai yin wannan bai samu dama, za a samu ɗayan biyu: ko dai ya tawaye, yaƙi wannan da yake sa masa wannan biyayya ta dole, ko kuma ya gudu a nemi shi a rasa. Ƙa'ida ne wannan. Daga sada tura ta kai bango, to shikenan. To sai Allah ya bar imani ikhtiyar. Idan mutum ya imani da zaɓi, to duk abin da ake so ya zai yi, ba buƙata. Shi sa kuke ganin ayyuka na ibada ake bayanin su.
Misali azumi da ake muna cin azumi yanzu, ai kawai an farla azumi ne, amma me zai sa ka yi azumin nan? Da doka ce ta cewa dole sai an yi azumi, to azumin ba zai yi ba, domin ai akwai niyya. Sai za mu ga rukunan musulunci guda biyar dukkaninsu an sa musu ƙa'ida ta zahiri, amma azumi sai aka bakka don a auna imaninka da Allah. Yadda kake sallah a masallaci, yadda kake zuwa aikin haji, yadda kake ba da zakka, yadda ka fita kalmar shahada kowa ya ji. To saboda Allah kai ko kuwa ba za a gane wannan ba sai sanda ka ta kawaye gari daga fuduwar alfijir zuwa faduwar rana baka ci baka sha baka biya buƙatar sha'awa ba saboda Allah. Domin ka shiga gurin da yake ba kowa ba mai kallon ka, ka shiga ban daki za ka yi wanka, ko ka shiga daki kai ina kullum, ko gidanka ba kowa, ko kaza, ko ka shiga kicin ka ga miya lafiya ga tare da nama tsuku a ciki, yanka yana gudana amma ka ɗanɗana ba saboda tsoron Allah. To ya da ce wannan zai na cewa to za ka iya masallaci ke sallah saboda Allah tun da kamar wancan. To ana koya ma kai abu saboda Allah. Amma da cewa aka yi azumi doka ce gwamnati ce a azumi, ai mutane sai je su ci abinci a ɓoye kuma su ce suna azumi, tunda ai ko da an ɗaure ka an hana ka abinci da ku zuwa fi zuwa faɗin rana, to ya za a yi a sa ka kai niyya kuma a zuciya ka ce azumi kake saboda Allah, zai yi wannan? To yasa imani sai aka bar haka. Ce kai manzo sallama kai dai ka isar da wato sako, wato saboda Allah ka isar da sako, amma karɓar saƙon nan daga Allah ne. Wannan shi yasa ya ce da Allah ya so da dukkanin bayan ƙasa gaba da sun imani. Afa an tukurun nasa hata kurumi, kai zaka matsa mutane sai su zama mu'mine. Wannan shine wannan ayar. Sannan Allah ya ce inna sha, idan muka so, su wanda kake ganin cewar wato za su yi imani, to idan muka so nuna zul alayhi min samai ayatan, za mu sako musu aya daga sama. Aya a nan shine wani abu na zahiri da zai tilasta su imani, kamar yadda aka mutane Annabi Musa alaihi salam aka sako musu da jabal, aka saka dutse a kansu, aka ce ku ma ce na ce na kun bi kuwatin. Kun wannan aya ce ta zahiri aka sa dole suka yi biyayya. Saboda suka biyayya nan? Saboda tsoron kada dutse ya faɗo musu. To Allah ya ce waɗannan mutane kake cewa kake damuwa ba su imani ba, da muna so su yi imani sai mu kawo wani kuwa na ƙarfi da yasa dole su imani din, ba da za su yi. Amma ka muka so mu ƙyale su, kowa ya imani a zaɓin san ransa, ya bi Allah da niyyarsa da sansa, ba da an matsa masa ba. Wannan zai sa a lahira ya shiga aljanna a yi masa goma shi. Wannan kuma ya bi san ransa ya ƙi bin Allah ne don haka yake so, to shi kuma akwai sakamakon sa a lahira za a saka shi a wuta. Isa ya ce da in mun sako musu aya ba za a raƙum la ina, sai zama cewar dole su biyayya. Aka ce a naƙon wuyayensu, saboda abin da yake fara nuna alamar biyayya shine wuya ake fara lankwasawa, shine kabi. Ko mutum bai sunkuya ba da wuya kan yi haka alama cewar yayi biyayya ya lankwafa. Amma ana nufin gaba ɗaya su biyayya ne, kamar yadda ake ambatan fuska ana nufin gaba ɗaya, a ce fulanin wujuhul qaumi, wani ai fuskar mutane, wani shi jagoran mutane ne. To saboda an ambaci fuska saboda ya ce da a gaba, sannan kuma ana aka mace saboda shi ke alamar wato kankan da kai. Wayannan mutanen wa ma yati min zikirin, ba wani ambato wato hukunci da yake zo musu min rahama daga Allah mai rahama. Allah mai rahama ya ce min rahama ne mudasin sabo, illa kanu an face sun kasance sun bijire wannan saƙon da ya zo musu. Abinda ake kiransu cewar wato su zo su bauta Allah, su yi tauhidi, su yadda akwai alkiyama, duka wannan da ake musu bayani, to sai ga suna kau da kai, suna sadina, wato suna bijirewa gairin muta'ammili, ba sa kula da wannan ayoyi din. Faqad kadzabu, shi Allah ce to wayannan fa sun karyata kenan. Fasayacin an ba ma karu mai sa, saboda haka sakamakon karyata nan shine azaba zai zo musu. Sai Allah ya ce to ba sa gani ne? Su duba su gani masu duba ƙasa yadda Allah ya fito da shuka da tsiro da tsiro daban-daban daban-daban daban, wanda ke mai amfani gare su kuma dabbobinsu. Wannan fa yana cewar ashe abin nan da Allah ya soka musu mai amfani ne.
Kamar sai ganin ga wani abu ya fito da ƙasa yana bai amfani a gare su. To wannan saƙon ma da Allah ya na Qur'ani shi ma irin wannan amfani, ko da wannan idan su baya gani, to shi ma ya ɗara wancan wani idan su yake gani wanda shuka da ana take fitowa. Sauran nawa ne mutane da yake ban da agogo, lokacin ya cika ko? To shi kenan sai mu bashi. Alhamdulillah, rabba ta kabal bina naka ta sa'ili mutuba ya malaka ta Ibrahim wa nafaqana laka wa takim sikim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salam, alhamdulillah rabbil alamin.